Tunda dama shi in ana maganar Ibn Taymiyyah ba a maganar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ratan yayi yawa tsakanin su. In ana darafar da uwa ake. Duk zagin sa da suke cewa makiyin annabi, amma sun san har yanzu tun da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi littafin As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul zuwa yau sama da shekara 700 babu littafi da aka wallafa a wannan babin da ya kai kimar wannan littafin. In kuma suna da wani wanda wani shehi ko waliyi ya rubuta cikin waliyansu, to kuma sai su faɗe shi miji a ba da kariya game da manzon Allah. Dan a cikin Ibn Taymiyyah yake cewa wanda ya zagi annabi ko ya tuba sai an kashe shi. Yace tubar ta yi masa amfani a can, amma mu nan dole mu kauda shi daga ban kasa, datti ne. To wannan sai ka ce baya san annabi? Sai ka ce baya san annabi? Ku yi haƙuri in na tsawaita, kare kanmu ne muke yi, saboda kullum a ce ba ma san annabi, ba ma wani dan izala ya sai jarkan nono ɗaya ya je ya kaiwa babarsa ya ce ga nonon ki na biya ki. Idan kana Borno aka ce ina ne sai a ce a Kano, idan ka je Kano aka ce ina ne sai a ce a Zaria, in ka je Zaria aka ce ina ne sai a ce a Enugu, in ka je Enugu masu ma za su kara da kai gaba har sai sun kai ka teku. Labari ne bai da tushe. Wai wani ya sai nono jarka guda wai ya biya babarsa, wai ya ce wai ya rama mata nononta. Wai dan izala kenan mara mutunci wai yayi haka. Ko ba za su iya kawo wannan labarin ba, za su iya kawo wannan sanadin ba. Amma ba abin da za ku yi sai haƙuri a halin sunna, domin yanzu kasuwar sunna ita ce take ci, ma'ana jama'a suna fahimtar sunna da ita ce ta dace da qala Allahu qala Rasulullahi. Yanzu mafarki ya daina ci. Duk wanda ya mafarki ce zai gina hukunci akai sai in ce ah to ni kuma in na yi mafarki ne kuma sai in ƙyale na mafarki in ƙyale naka, in haka ne in girmama mafarki na mana. Ba magana mafarki yanzu. Shi yasa dole yanzu a zage dantse, wanda baya karatu ma da yayi, wanda ya ajiye littattafai ya nadi ya zauna yana cin albarkacin makaranta, yanzu duk lokacin ya wuce. Sai an fito an yi karatu riris, ka kare kanka a gaban matasa da abin da ka haddace na ayoyin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah ko gyararren tarihi. Yanzu duk wanda zai kawo hadisi sai ya laluba, amma da mutum ko labari ya faɗa kawai sai ce kala Rasulullahi. Amma yanzu san za a ce haza sahihun wa haza da'ifun, kowa sai ya kame bakinsa, ba mafarki. Wai karanta Fatiha a cikin sallah wajibi ne? Dan na ji an ce akwai hadisi da manzon Allah ce wajibi ne karanta Fatiha a cikin sallah. Wannan na nufin kowace sallah? Eh, yana nufin kowace sallah, sai fa ga wanda yake bayan liman a sallar bayyana karatu. Wanda yake bayan liman a sallar bayyana karatu ba wajibi ba ne karatun Fatiha a kansa, a bisa ga zancen da shine yafi inganci. Abin da ya nuna wajibcin karatun Fatiha din shine hadisin la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Amma idan mutum yana bayan liman, manzo Allah ce man kana lahu imam fa qira'atul imam lahu qira'a, wanda yake bayan liman karatun liman shine karatun sa. Wannan idan liman na karatun bayyana, amma yana karatun surance lalle ka karanta, tunda a lokacin karatun ka baya shiga cikin nasa, tunda da asirrance kuke. Amma lokacin da yake bayyana in zai yi zaka yi, to za ku saba wa juna cikin karatu.